Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai suna Zumuncinmu TV, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa ga al'umma. Yau insha Allah wannan tasha tamu za ta kawo muku ci gaban karatun kyautar shiriya zuwa ga Wahabiyawa, Salafawa, ‘yan Izala, wanda Sayyidi Abul Fathi Sani Attijani yake yi, wanda mai girma Sarki Zaki shine yake gabatarwa. Yau insha Allahu a wannan karatu za a tashi halƙa ta shida. Idan ku ba ku manta ba, a baya an yi halƙa ɗai-ɗai-ɗai-ɗai, halƙa ɗai-ɗai-ɗai har biyar, inda a yau za a tashi halƙa ta shida. Sannan in ba a manta ba, Sayyidi Abul Fathi Sani Attijani ya fito ya faɗa, ya ce shi tsakaninsa ga Allah yake yin wannan karatu, saboda akwai wasu munanan aƙidu a gidan Wahabiyawa, Salafawa, ‘yan Izala, wanda ya kamata a gyara su. In ba haka ba aka tafi akan haka, to gaskiya zai zama mutum kamar yana bautar gunki ne. Don da yawa malaman addinin, da yawa daga malaman addinin Musulunci ba su yadda da wannan aƙida ba. Sun tabbatar da cewa wannan aƙida mummuna ce. Wannan aƙida ita ce aƙidar danganta Allah da jiki. A ce Allah yana sama ko kuma Allah yana zaune a kan kujera, har ma yana motsi ƙiƙiu ƙiƙiu ƙiƙiu, sai ka ce kamar yacca ɗan adam yake zama a kujera, yake jujjuyawa a kujera. To wannan mummunar aƙida ce, an danganta Allah da jiki kafirci ne, wanda Sayyidi Abul Fathi yana kawo karatuttuka ba da molan kansa ba, a'a, yana kawo karatuttuka ne daga fahimtar malamai. Littafi yake buɗewa yake karantawa, littattafan malamai, malamai magabata, a ainihin salafus salih, a ciki yake karanto wannan karatu. A yau insha Allahu malam zai ci gaba daga inda ya tsaya a wannan karatu. Mu dai ba fatan mu mu ce Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Insha Allahu, insha Allahu yanzu za mu sada ku da malam a ji karatu. Ga wanda yake sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV ne, sai ya daure ya danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar mun ɗaura sababbin videos ɗin mu, insha Allahu za a sanar da ku. Kuma a yi ƙoƙari a yi sharing ɗin wannan karatu zuwa group group daban-daban na social media don al'umma su amfana. Yanzu insha Allahu za mu haɗa ku da shi Malam Sayyidi Abul Fathi Sani Attijani da Sarki Zaki a ci gaba da karatu.
To, jama'a, alhamdulillah, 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 jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, jama'a, muna tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani.
Almajiri, almajiri.
Da zai ci gaba da mu karatu mai take shari'a, kyautar shari'a zuwa ga Wahabiyawa 'yan Izala akan masu yi wa Allah jiki, masu cewa Allah yana nan a zaune sama akan al'arshi, akan kujeransa, har ka ji kujeran na shek yana juyawa kamar kan da nake juyawa da wasu ababa. Malam Abdul Fatai ya kawo wannan zance, amma fa jama'a, malam fa bai ce wai Allah ba shi sama ba, a'a, wai Allah yana ko ina. Amma masu kai da wasu cewa Allah yana sama dindindin, yana nan kan kujeransa kamar kan da shai yake zaune kan kujeransa, wai haka Allah.
Subhanallah.
To in ji malam, wai wannan kana bautan gunki ne kuma kafirci. Aka kawo a bimana example wanda ya ce zai ki musu shirya, bimana yan Izala masu cewa in za a roki Allah shi kaga an daga hannu sama, to wayannan alama ne cewa wai Allah yana sama. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai gana da Allah ai sama ya tafi, alama ne cewa Allah yana sama, wanda shi cewa a to ai Annabi Musa ma ai ya gana da Allah, amma ai kasa ya gana da Allah.
Yana sama.
Akwai annabi gana da Allah a cikin kifi, a cikin cikin kifi.
Ƙwarai.
To wayannan duka shi hujjansa ne cewa kamar Allah yana ko ina. Wanda wai Allah in ya Allah ya ce in dai kamar misali ku bi kuna zaune a cikin ɗaki, To bi ma'ana na uku ku shine Allah, wato Allah yana tare da kai akan a ko ina. Wanda Sha Abdul Fatah ya nuna cewa wai Allah ya nuna yana tare da kai fiye da sunan shi nan jijiyan wuyanka nan, ko kuma a doki, igiyan doki, rikawan igiyan dokinka, Allah yana kusa da kai ya fi ga haka. To za mu je inda Shak ya saya da mu kwanakin baya, saboda last week shehi Allah ya yi musu rasuwa, Allah ya mana rasuwa, mun samu rasuwa, shehi ya tafi go rasuwa, wanda kuma rasuwan gida ne ya shafi, ya sa shehi bai samu ya yi karatu ba. To wannan mako za mu tada abin da shehi zai kawo mana a yau. Shi yasa jama'a ku bar mu saurari shehi mu ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shek.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, sarki zaki, ahlan bikum.
Masha Allah shek.
Barka da wannan lokaci da wannan rana ta Juma'a mai albarka ƙwarai da gaske. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi dukkan ibadunmu.
Amin.
Ina yi mana barka da kasancewa a wannan fiji mai yawan albarka da yake ba da gudumawa wajen yada addinin musulunci da sauran abubuwan da zai amfani al'umma gaba ɗaya, alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Sannan ina yi wa masu kallonmu da sauraronmu sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shek.
To alhamdulillahi, a karatunmu na ci gaba da karatunmu na kyautan shiriya wa wahabiyawa, wanda wannan karatu kullum muna yi muna so su buɗe ƙirjinsu su fahimce mu. Ba muna yin nan karatu don cin mutuncinsu ko don jayayya da musu da kaza da kaza ba. Ina yin sa dalili biyu.
Na'am.
Dalili biyu. Dalili na farko shine kamar yadda nace kyautan shiriya, su duba cikin gidansu akwai matsala, akwai guragun aƙidu wanda ba su kuma da ansa akan irin waɗannan aƙidun, kuma tafiya a kansu zai iya bayuwa su koma bautan gunki ba bautan Allah ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine muna yin wannan abin dan idan akwai wani abu na ilimi da suke ganin za su ƙare mu da shi, su ƙare mu in mu ne muke kan ɓata, amma su kawo mana wani abu wanda yake shay'un malmus, wani abu wanda yake zaka iya taɓawa, zaka iya ƙaruwa da shi a ilmance. To idan malamansu sun ji wannan, muna baran wannan domin in suna tunanin wannan shubha ne muke yaɗawa, mu daina yaɗawa. In kuma shiriya suke so mu shirye su shiryar da mu. Amma abin da zai baka mamaki sarki zaki, sai ka yi ta gani ana ta turo min ba ɗaya ba ba biyu ba, sai ka ga wani malamin su ya ja gefe, sai ya yi ta shuri yana harbin jaki, yana cewa an zo wani feji ana tabbatar da ahlus sunna, ana shagaltar da su, mu yanzu koyarwa ne ya dame mu. Ƙarya kake, aqidar ka bata gyaru ba ka ce koyarwa ce ta dame ka. Mu yanzu wannan ba ruwan mu, ana so a shagaltar da ahlus sunna. Mu shagaltar da kai da abin da yake daga cikin littattafanka. Baka isa dai ka ce tatsuniya muke, ruwan bagaja muke karantawa a nan ba. Littattafai ne na gidanka, gashi mun ɗauko abin da muka nuna, iyaka ka ce akwai ko babu ko ƙarya ne ba mu fahimci daidai ba. Wannan shine magana. Amma aƙidan nan tasu akwai matsala babba, wanda yana daga cikin abin da ake gaya musu. Kuma su yi amfani da hankalin da Allah ya ba su, kasa mayar da kwakwalansu kwakwalen jakuna da kwakwalen raƙuma, su yi haƙuri, su yi amfani da hankali. Maganan nan da ake yi, in ba da misali da abin da muka yi sati 2 da suka shige, sarki zaki. Kai ne jama'a ku saurari wannan abin da kyau, dan Allah jama'a saurari wannan. Wahabiyawa su yi wa kansu adalci, su yi wa hankalinsu adalci, su yi wa al'umma annabi adalci. Kai ne ka zo ka ce Allah tabaraka wa ta'ala yana sama akan al'arshi. Bayan ka ce yana sama akan al'arshi, ka zo ka ce Allah yana zaune akan tabaraka wa ta'ala, ka ce Allah yana zaune akan al'arshi. Muka ce to Allah yana zaune akan al'arshi bai ishe ka ba, sai ka zo ka ce Allah tabaraka wa ta'ala yana da kursiyu kuma yana zaune akan kursiyu. Ha, sannan aka ƙara tambayan ka sai ka ce al'arshi daban, kursiyu daban, kuma Allah yana zaune akan al'arshi kuma yana zaune akan kursiyu. Me amfani da hankali wa biyawa ku nutsu tsaf.
Kuma daban, kursiyun daban.
Al'arshi daban, kursiyu daban.
Okay.
Jamil, sai ka zo ka ce a duka sammai bakwai Allah tabaraka wa ta'ala kowace sama Allah yana da kursiyu guda ɗaya. To tambaya sarki zaki, laifi ne in na yi tambaya na ce da kace Allah yana da al'arshi, yana da kursiyu, a duka sammai bakwai kowace sammai bakwai akwai kursiyu guda ɗaya. To tambayar da zai biyo shine, shin Allah yana kan al'arshi ne a zaune ko yana kan kursiyu a zaune? In ka ce yana kan kursiyu a zaune, sai in ce a wacce? Na sama na ɗaya, na sama na biyu, na sama na uku, ko har sama ta ɗaya? Da Allah bana buƙatar wannan ansan.
Ko na al'arshi.
Sannan ko yana zaune akan al'arshi. Sannan kuma da bakin su sun ce al'arshin daban, kursiyun daban, ba ɗaya ba ne. Sarki zaki, ai wannan muna da buƙatan ansa.
Na'am.
Wabiya ku daina tura in an tashi, "Oh, Allah tabaraka wa ta'ala bai kama," sai suka ce to ko kuma Allah yana zaune akan al'arshin at the same time kuma yana kan kursiyu, duka biyu yana kai. In sun ce eh, a wajen Allah zai iya yiwuwa, ba abin da Allah ba zai iya ba, amma kar su mance su ne suke da aƙidan cewa ta yaya za ka yi ka zo ka ce Allah yana can, yana can masallacin, yana can gidan, yana can, ka rusa qul huwallahu ahad kenan. Ba haka suka faɗa ba? Mun sa wani daga cikin su ya faɗa.
Sai mun
To ta yaya za ka yi ka ce kuma yana kan kursiyu, sannan ka zo ka ce yana kan al'arshi? Wa bil ahara aka dawo da ta matse can sai kuka ce a'a, kursiyu maudi'ul qadamaini, kursiyu gurin da Allah zai sa kafafuwansa ne guda biyu, gurin da Allah ya ajiye kafafuwansa ne guda biyu. To ya batun zama akan kursiyu? Ya tashi ya ajiye kafafuwansa.
Ana Kursiyun ba na zama ba ne, na ajiye kafa ne da Allah ya ajiye kafansa.
To ai shine sun ce yana zaune akan kursiyun, haka suka kawo.
Okay.
Sun ce yana kan al'arshi, sun ce kuma kursiyun gurin sa kafafuwansa ne, gurin sa kafa. To abin sai ka ga wato kwada maimakon ya zamanto da manja sai ya zamanto kwada da omo da ruwan gishiri, ba zai ciyu ba. Wannan abubuwan da suke tafiya, abin da ya sa muke faɗin wannan, su yi amfani da hankalinsu. Irin wannan idan ka je ka samu wanda ba musulmi ba ka gaya mai wannan, ba yanda zai iya gamsu. Ka ce mai Allah yana kan al'arshi, ka ce mai Allah tabaraka wa ta'ala yana kan kursiyu, ka ce Allah tabaraka wa ta'ala zai kursiyu gurin sa kafafuwansa ne, ka ce sammai da sama da ƙasa ɗin nan, kowace sama akwai kursiyu guda ɗaya. Sannan bil ahara ka ce kuma kursiyun nan gurin kafafunsa ne. Kai ka zo ma ka ƙare ka tike ka ce kursiyun nan, tsakiyar kursiyu a nan aka ajiye sammai bakwai da ƙasai bakwai. Sai kuma ka zo ka ce ba al'arshin ba, ba kursiyun ba, sai ka ce kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai gangaro ba sama ta ɗaya ba, ba ta biyu ba, ba sama ba ta bakwai ko ta shida ko ta biyar ko ta huɗu. Ka ce koyaushe yana shigowa cikin sama ta ɗaya saman duniya, yana shigowa cikin sama ta ɗaya saman duniya. Ka kuma ce yana da kursiyu a ko'ina. To abin sai ka ga ya zamanto wani irin khalɗi da khabti wanda ba an sa akan wannan abin. Irin waɗannan ruɓaɓɓun hadisai da malamansu suke kawowa, su ji tsoron Allah, suna mai da Allah gunki, da irin wannan afkar ɗin suna mai da Allah tabaraka wa ta'ala jiki, tare da cewa zaka ga malamansu sun rabu gida biyu, da Ibn Taymiyya da su Ibn al-Qayyim suka tafi cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana zama. Sa Albani suka zo da su Uthaymin. Uthaymin ya ce a'a, lafazin cewan Allah yana zaune, ya ce wannan ban yadda da shi ba, ina jin ɗarɗar a zuciyana. Amma lafazin istiqrari na yadda Allah yana yin istiqrari, kuma istiqrari a wani ma'anansa zai iya ɗaukan ma'anan zama. Albani shi kuma ya zo ya ce da lafazin istiqrarin da lafazin zama duk hadisai da suka zo da su maudu'ai ne, hadisan ƙarya ne. To sai ka rasa.
In izala, malluman izala ma an samu conflict, an samu
An samu conflict. Ai mun yi wancan sati 2 da suka shige. Albani ya ce duk hadisan da suke cewa Allah yana zaune ba su inganta ba. Amma ga Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim sun ce ya inganta. Su Ibn Usaymin da su Jabarin su kuma sai suka ce
Kuma manyan malluman izala da suke raddi a wannan zamani sun san cewa kamar shi Sheikh Nasiruddin Albani ya ma tura wannan, ya ruguza wannan cewa wannan ba wannan bi ma'ana fatawa da wannan fatawa ba ma.
Za su sani mana, in ma ba su sani ba ai ga littattafan yana nan mun karanta musu. Dan abin da yake bayuwa shine zaka ga wani sa'in ba sa karanta irin waɗannan abubuwan, sai su fito suna ta yaudaran mutane.
Oh.
Cewan za mu koyar da ku tauhidi, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa karatu zai biyo da mu. Wahabiya su ji wannan, salafiya su ji wannan da kyau, izala. Idan ka ji sarki zaki sun ce maka tauhidi, to irin tauhidin da suke nufi kenan. Kuma ina tabbatar maka idan mutum ya tafi akan wannan tauhidin sun daga ƙarshe shine yake zamantowa ɗan ta'adda. Ka lura duk tauhidin da Boko Haramun su Shekau suke kira, irin wannan tauhidin da su Wahabiya da malaman su kaf suke kira yanzu kenan, tauhidin dan Abdul Wahab, la ilaha illallah tana da sharuɗa guda bakwai, sharuɗan kaza guda 10, sharuɗan kaza guda 10, a kakkasawa annabi addini, tare da cewa sun kullun su suke cewa in sun taso kullu bidatin dalala, a ce musu ba haka hadisin yake nufi ba, su ce ƙarya ne, baka fa annabi iya larabci ba, kullu bidatin dalala. Amma sai ka ji an zo an ce maka la ilaha illallah, manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗe ta mai imani ya mutu yana mai imani zai shiga aljanna. Dan Abdul Wahab ya ce annabi bai isa ba, la ilaha illallah sai mun mata cen da sarƙoƙi guda bakwai, haka ya sa wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan tauhidin na dan Abdul Wahabi za mu zo karatu zai kai mu a cikin kyautan shari'a. Bayan mun gama da babin aƙida za mu shigo babin ta'addanci. Za ka ga wannan tauhidin da bidiyo da audio, za ka ga shi ISIS yan Daesh su suke karantarwa, shi suke karantawa almajiransu.
Na'am.
Za ka gani ƙarara shi suke karantawa almajiransu a Syria, shi suke karantawa almajiransu a Iraki, shi suke karantawa almajiransu a Pakistan. Wannan littafin na ɗan Abdul Wahabi. Kuma yanda na ga cewan Allah, yanda nake burin Allah ya gwada min annabi ido da ido, haka na ga 'yan Boko Haramun ƙarara a ƙasan Kamaru. A masallaci sun sa man littafin ɗan Abdul Wahabi suna karantarwa.
Wannan littafinsa na tauhidin shi ya kirkiro ko dai a'a akwai wani magabaci da ya taba irin wannan kirkiro irin
Wannan fahimtan ɗan Abdul Wahabi shi kaɗai ne shi ya ƙirƙiro, ba wani magabaci da ya gabace shi da irin abubuwan da ya zo da shi.
Okay.
Ba wani magabaci da ya gabace shi, shi ya ƙirƙiro. Ai za mu zo karatu a kai, za su sha mamaki da bidiyo, za su ga yadda 'yan ta'adda suke haddatar da yara. Kafin ka zamanto ɗan ta'adda cikakke sai an haddatar da kai littafin ɗan Abdul Wahabi, wannan tauhidin da suke kira. To fa kaga tauhidin in ka duba cikin sa rumfarsa gaba ɗaya shine wannan.
Okay.
Shine wannan tauhidi mai haɗe da jini da majina. Ka zo kana cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana kan al'arshi, yana kan kursiyu, kursiyi daban, al'arshi daban. Allah ya rabu gida biyu ne ko yaya? Yana kai a kursiyu gurin kafafun Allah ne, a kursiyin nan guda bakwai ne. Allah tabaraka wa ta'ala mala'iku suna ɗaukan sa suna jin nauyin sa yana kikiu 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 kikiu. Wannan duk ita ce aqidan su. Ko sun yi wa mutane rufa rufa suna cewa Ahlus sunna, wannan sunna suke nufi ba sunnar manzo Allah ba. Domin me? Manzo Allah ya zo ya yaƙi Lata da Uzza, ya kawar da su. Su malaman su na can ƙasan Saudiya suna jin haushin kawar da Lata da Uzza da manzo Allah yi, yanzu suke ƙoƙarin su dawo da Lata da Uzza ta cikin sunan tauhidi. Wannan Lata da Uzza ne. Bautar Lata da Uzza da sunan wayo. To abinda yake akwai bayan wannan shimfiɗan kan na tafi na yi abin nan na ci lokaci da yawa, sarki zaki.
Na'am shek.
Abin da nake tafi da shi yau shine gashi. A menene abin da ya shafi dangantawa Allah Tabaraka wa ta'ala guri? Za mu ji ra'ayin malamai. Shin Allah Tabaraka wa ta'ala yana da wani guri da zaka ce a nan gurin Allah yake, babu Allah a nan gurin? Za mu ji ra'ayin malamai, ba ra'ayin na ba, ba ra'ayin shi kuma an tambaye su za su ce to me salaf suka ce? Su waye salaf? Su ne wanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma sahabban annabi har zuwa kan shekara 300. Haka suke ba da tarifin salaf. Duk da malamai sun sassaɓa, amma dai su kusan sun rajjahar da wannan tarifin cewa an ce salaf, abin da ake nufi da salaf su ne wannan shekara 300 ɗin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za mu ji daga cikin malamai wanda suka rayu a wannan wajen shekarun da bayan wannan shekarun. Malamai ne ga su a wannan littafin na Shehu Malam Bakar Maɗatai, ga shi Awasim, gashi Awasimul Ummal Muhammadiyya min al-Qawasimul Wahabiyya.
Okay.
Malamai 100 ya kawo cip cip wanda suka kore wa Allah Tabaraka wa ta'ala guri, wanda suka kore wa Allah Tabaraka wa ta'ala guri. To amma kafin mu shiga karanta malaman, bari ka sha wani mamaki da irin rainin hankali da wahabiya suke da shi, sarki zaki.
Okay. Ah.
Sai Ibnu Taymiyya da aka ritsa Ibnu Taymiyya, ka san Ibnu Taymiyya shi a cikin su ya fi su wayo. Shi a wahabiyawan ma ban taba ganin mai wayo irin Ibnu Taymiyya ba.
Ko a ce taimiyanci, tunda shi ya girmi wahabiyanci.
Na'am. Na'am.
Amma za ka samu abin da zai baka mamaki shine da aka ritsa Ibn Taymiyya aka ce idan ka ce Allah yana sama, ka ce babu shi a ko ina yana sama, to fa ka yi wa Allah guri. Ibn Taymiyya da ya tashi sai ya ce a'a, ai guri iri biyu ne.
Na'am.
Guri iri biyu ne. Akwai almakanul wujudi, akwai almakanul adami. Ma'ana almakanul wujudi shine gurin da yanzu sarki zaki kake ai samamman guri ne.
Eh.
Gurin da nake samamman guri ne, sama samamman guri ne, ƙasa ma guri ne samamme, ba haka ba ne?
Na'am. Haka.
To shi suke kira da almakanul wujudi. To Ibn Taymiyya da ya tashi sai ya ce Allah tabaraka ta'ala baya cikin sama ta ɗaya, baya cikin ta bakwai, yana can saman sammai. A ina? Ibn Taymiyya sai ya ce a wani guri sunan shi al'amrul adami ko almakanul adami. Guri ne amma babu shi, almakanul adami, gurin da babu shi, a nan Allah yake.
Wato wurin da baya samuwa kenan.
Gurin da baya samuwa, babu shi, al'adami, rashashen guri, a nan Allah yake.
To amma shehi, wurin da baya samuwa, wurin da babu shi, shin za a je neman wani inda babu shi?
Inda das ai shine nake gaya maka, muke gaya wa mutane su yi amfani da hankalinsu. Yaushe zaka zo ka ce guri sai kuma ka ce ba samamme ba? A'a, gurin da babu shi, ya kaman ya gurin da babu shi? Ai babu shi ya kora ma'ana cewa babu ba, bai kamata ma ka kawo guri ba.
Sai.
A gane, wai kamar yadda aka ce Abu Hanifa ya gaya wa wani kafiri ne, ya ce masa, kafirin ya ce Abu Hanifa ai ba Allah. Sai Abu Hanifa ya ce bayan ka riga ka ce Allah sannan ka ce babu shi, to ya aka yi kasan akwai Allah har ka kore babu shi?
Na'am, eh, ya kai kasa sunan Allah har ka ce babu shi. Na'am.
Har ka ce babu shi. To idan ka zo ka ce mana guri amma babu shi, to dole sai ka san gurin kenan. To gurin kuma ba a san shi ba, kai ka ce kawai yana saman sama, almakanul adami, gurin da babu shi. Gashi nan yanzu za mu karanta daga cikin maganganun malamansu, daga maganganun Ibn Taymiyyah za su ji. Amma tambaya bayan wannan, sarki zaki, a nan mun kawo almakanul adami da suke faɗa cewan gurin da babu shi, tambaya ɗaya ne a gurin, ba na biyu. Tambaya ɗaya ce: ina hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ina aya daga cikin Alƙur'ani da ta ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana wani guri sunan gurin gurin da babu shi? Su suka ce ai musamman kaga a babun aƙida bai kamata a shigo da wasa ba. To wannan guri sunan shi almakanul adami, gurin da babu shi din. Ina hadisi ko aya, ina aya ko hadisi, kawai abin da muke buƙata kenan. Sannan sunan shi almakanul adami, muna abin nan kuma bari ka ji ta yanda za mu karanta bayanan ko da yake barin bari sai na fara karantuwa. Ƴan uwa, ga wanda yake bibiyan mu, sukan ce ana musu sharri muna faɗan shafi da juzi'i, to su duba guri na farko, su duba littafin Ibn Taymiyyah, Minhajus Sunnan Nabawiyya, wanda wannan littafi ya kamata a kira shi Minhajul Bid'a ne, dan a ciki an zazzagi Imamu Ali, an zazzagi Sayyidina Ali.
Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ne namu?
Sayyidina Ali alayhi salam na manzo Allah, wallahi a ciki ba ir ya zagi Sayyidina Ali ƙwarai, ya ci mutuncin Sayyidina Ali fiye da yadda duk kake zato.
Sai wa zage me kenan?
Kai har rashin imani da komai sai da ya danganta kai musuluncin Sayyidina Ali ma sai da ya kokwantansa a cikin wannan littafin. To amma dai wannan ba shine muhallin karatunmu ba, shi ma yana daga abin da za mu zo mu yi duk kyautan shiryen da za mu yi musu nan gaba. Maudu'in kashi kashi ne. Ka sai yanzu a wannan maudu'in duk dogon zangon da muke, sarki zaki, muna dogon zangon abin da ya shafi aƙida ne.
Na'am.
Ba mu fara faɗaɗa ba aƙidan ma har yanzu ba mu fara ɗaukan abubuwa ɗaiɗaya muna musu karatu ba.
Na'am.
To idan an duba wannan littafi Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah, a duba juz'i na biyu a mai irin nawa shafi na 556. Za ga Ibn Taymiyyah yana magana yake cewa fa iza summal adam allazi fawqa al'alam hayyizan. Idan ya ambaci al'adam allazi fawqa al'alam, rashin babu ɗin da yake sama, wai babu amma kuma yake sama, ya ambaci wannan hayyizan cewan wannan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya takure a cikinsa, wa ƙala ya ce yamtani'u ay yakuna fawqa al'alam li alla yakuna mutahayyizan.
Bai kamata Allah ya zama ne yana saman duniya ba, saboda kar a ce Allah ya takure a wani guri. Kaga duk abin da kace ya takure a wani guri, wannan abin ai jiki ne ko, sarki zaki?
Na'am, haka ne.
Sai Ibnu Taymiyya ya ce fa hadha ma'anan batilu, wannan ma'ana ne lalatacce, li'annahu laysa hunaka mawjudun ghayruhu, domin ka sani babu wani abu samamme ghairuhu in ba Allah ba. Allah shi kadai ne a wannan gurin, ba wani abu samamme in
To jama'a, ku haƙuri, kamar networkin Shek ya kawo matsala a nan. Eh.
Yawa, afwan. Ya dawo?
To masha Ya dawo, ya dawo.
Yawa, hatta ya kuna fihi, ballantana ka ce Allah yana cikin wannan gurin. Ya ce wa qad ulima bil aqli wa shar'i annahu ba'inun an khalqihi. Haƙiƙa a hankalce da shari'a mun sani cewan Allah yana nesa da halittunsa, kama qad busita fi ghairi hadha al mawdu'i, kaman yadda muka yalwata bayani a wani waje ba nan ba. To kaga a nan me Ibnu Taymiyya yake nunawa? Yana nuna cewa akwai wani guri wanda yake wannan gurin ba samamme ba ne, a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake. To amma bari ka sha wani mamaki, sarki zaki. Ka san a cikin maganar su a nan ake kama su. A meye ra'ayin Ibnu Taymiyya akan abin da ya shafi gurin da Allah yake? Ina suke cewa Allah yake, sarki zaki?
Ba sama ba?
Yawwa, sun ce Allah yana sama. Akan me suka ce Allah yake?
Akan al'arshi.
Wani guri kuma akan kursiyu. To mu ma mu ajiye batun kursiyu, mu ce sun ce yana kan al'arshi. Ma'ana Allah in yana sama yana kan al'arshi. Al'arshi kuma ai ba Allah ba ne, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Al'arshi halitta ne daga cikin halittun Allah. To barka ga sha wani mamaki. Ibnu Taymiyya sai ya ce li'annahu, domin abin da yake a gurin da Allah yake, laisa hunaka mawjudun ghairahu, ba wani abu samamme in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Laisa hunaka mawjudun ghairahu, babu wani abu samamme idan ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. To ka ce ba wani abu samamme in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Jama'a ku ji wannan. Ka kuma ce Allah yana kan al'arshi, yanzu kuma ka ce a gurin da Allah yake ba wani abu samamme in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Kun ga irin waɗannan abubuwan yana da kyau wahabiyya su dinga ganewa, kar su dinga raina muku hankali, suna tura ku daji, suna baza maku. Sun ce Allah yana sama, sun ce yana kan al'arshi, sun zo kuma sun ce a gurin da Allah yake ba wani abu samamme, al'arshi kuma samamman abu ne. Ɗayan biyu, idan ya zama na Allah Tabaraka wa ta'ala yana wannan gurin da suke kiran shi almakanul adami, gurin da babu kowa, sannan kuma suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana kan al'arshi, sai dai ya zamana a gurin akwai Allah akwai al'arshi. In kuma ya zamana a gurin babu al'arshi sai Allah Tabaraka wa ta'ala, to da a wasu na cewan Allah yana kan al'arshi ta faɗi. In kuma suna fassara fauqiyatul arshi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana saman al'arshi, yana saman al'arshi, ba yana kai yana zaune ba, da awansu na cewan Allah yana zaune akan al'arshi shi ma sun ƙaryata kansu sun faɗi. Da haka kaga abu uku, sarki zaki.
Na'am shek.
Ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana gurin da babu komai.
Na'am.
Guri ne amma ba samamme ba. Sannan ka zo ka ce a gurin babu komai samamme sai Allah, kuma ka zo ka ce Allah yana kan al'arshi. Al'arshin nan kuma ba Allah ba ne. To kaga ɗayan biyu ne, in ma ya zamana al'arshi suna tare da Allah, ka ƙaryata kanka Ibnu Taymiyya cewan a gurin babu kowa sai Allah, ya zamana akwai Allah akwai al'arshin sa kenan. Haka ne?
Sosai.
In kuma ka ce a babu al'arshi, to da awakka ta cewan Allah yana kan al'arshi ta faɗi.
Sosai, sosai. Wato ka rushe wancan hadisin kenan.
Yawwa. Ka rushe wancan abin da ya kawo, yawwa. Tunda a nan an tambayi Ibnu Taymiyya ya ce Allah yana wani guri ne, rashashshen guri, gurin da rashashe ne babu shi. Sannan kuma ka ce a gurin babu wani abu samamme sai Allah. Tambaya, al'arshi samamme ne ko ba samamme ba ne?
Na'am.
To ka ce ba wani abu samamme sai Allah, al'arshi samamme ne. To
Inda an ambaci abin shi da bi ma'ana a samammen wuri ne, domin ai ran da an ce a kursiyu Allah na saka kafansa, to bi ma'ana an samu Allah har an samu inda yake sa kafansa kenan.
You see, kaga to wannan tanakudin, kaga abin da muke so mu cire a nan bayan wannan tanakudat din. Na farko kaga Ibnu Taymiyya ya ce wai Allah yana wani guri, gurin da babu shi. Guri na ɗaya kenan. Idan ka tafi shafi na 558 haka yake faɗa, ya ce faman ƙala, duk wanda ya ce albari fi jihatin, Allah yana wani yanki, Allah yana wani ɓangare. Wa arada bil jihati amran mawjudan, amma abin da yake nufi da wannan yankin wani samamman guri ne. Yace fa kulli ma siwahu makhluqun, duk abin da ba shi ba halittacce ne. Wa man qala innahu fi jihatin bi hadha at-tafsiri fa huwa muqti'un. Wanda duk ya ce Allah yana wani guri samamman guri, to yayi kuskure. In ka ce Allah yana wani guri samamme, in ji Ibn Taymiyyah, ya ce kai kuskure. Yace wa in arada bil jihati amran adamiyyan, amma idan kana nufin gurin da Allah yake wani guri ne rasasshen guri wanda babu shi, a nan Allah yake. Yace wa huwa ma fawqal alam, shine gurin da yake saman duniya. A'a, ka ce rasashe, to ya aka yi kasan yana saman duniya bayan ka ce rasashe? Ka fahimta ko? Sai ya ce wa huwa ma fawqal alam, ya ce wa qala, mutum ya ce inna Allaha fawqal alam, ya ce Allah yana saman duniya, faqad asaba, wannan kan ya dace. Ka ce gurin babu shi, Ibnu Taymiyya, kuma ka zo ka ce gurin yana saman duniya, kuma ka zo ka ce Allah yana gurin, amma sunan gurin gurin babu. Salafiya, ku girmama hankalin al'umman annabi, ku daina bautan gunki. Ka ji wannan, ya ce gurin babu, ya ce walaysa fawqal alami mawjudun ghayrahu. A saman duniya yanda Allah yake ba wani abu samamme gairahu banda Allah. Ba wani abu samamme banda Allah. Sarki zaki, idan ba sun ce Allah yana kan al'arshi ba?
Sosai. Na'am.
Yana zaune akan al'arshi. Sun ce kuma gurin da Allah yake ba wani abu samamme.
Na'am.
Al'arshi samamman abu ne ko ba samamman abu ba ne?
Amma mun abu ne.
To kuma ya shi Ibnu Taymiyya ya ce gurin da Allah yake falaisa walaisa fawqal alami, a gurin da Allah yake saman duniyan nan ba wani abu maujudin wanda yake samamme gairahu in ba Allah ba. Sun kuma ce Allah yana kan al'arshi yana zaune. To amma a nan masu karatu su dinga bi na dan ina da dukka wajen harshe na, musamman su wawaye ne. Bari ka ji, sarki zaki.
Eh.
Kafin kai tambaya, wautan su shine wani zai zo ya ce to ya ar-rahmanu alal arshi stawa.
Ya. Eh.
Su fahimta, ban fassara ar-rahmanu alal arshi stawa da Allah yana zaune ba.
Eh, musa.
Su fahimta, na san duk maganar da nake yi, su fahimce ni. Ban fassara ar-rahmanu alal arshi stawa da Allah yana zaune ba. Ban fassara ta haka ba. Su da suka fassara cewa Allah yana zaune akan al'arshi shine muke musu ilzamin wannan magana. Ka ce Allah yana gurin da ba wani abu samamme, al'arshi samamme ne. Sai dai in ya zamana cewan ka ruguje cewan Allah yana zaune akan al'arshi.
Amma shayi, a nan abin da nake so mu gane ne, kaman kanda wani kwanaki na ga wani malami zai yi mana raddi, zai maka raddi. To raddin da ya yi cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bari ya gana da Allah, ai an gana sama ne. To kuma a da mun samu malluman izala da ke cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ya gani ba, ya ga ya ga mala'ika Jibrilu.
You see?
Okay, to mu ɗauki Jibrilu ya gani wani saman inda babu kowa, wurin da ba saman min ba aka gani, ko dai a'a ina aka ga Allah?
Sosai. Yawwa, to kaga ya kamata mu tambaye su tunda su suke kawo mana wannan cewa ai mun yarda da Isra'i da Miraji.
A'a.
A nan fejin ma sun sha kawowa. Annaba ina ya ga Allah?
To.
A ina ya ga Allah? To a gurin da ba samamme ba.
To shi ya kamata mu gane a wurin.
A gurin da ba su za su zo su yi bayani. Akwai an sama ba zan faɗa ba, su za su zo su yi bayani. Ka fahimce ni, sarki zaki? Za su zo su yi mana bayani.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma ma kaga su iskalin da suke ciki shine ai kaga ba su ma yadda annabi ya ga Allah ba.
Eh, ya ga mala'ika. To shi ne mala'ikan ke wurin da ba samu min ba.
Eh, shine mala'ikan ne yake gurin da ba samamme ba ko yaya ne, Allahu alam. To irin wannan fa shine abin da yake cikin tauhidin salafiya, cikin aqidarsu. Ka bi kuma ka bincika, kuma a ce maka haka za ka yi imani, haka salaf suka ce. Salaf mun salafance su, ba za mu bi wannan aqidar ba. Ya za mu yi mu bi wannan? Ana bautan gunki ne, kowaye ya faɗa ba za a bi shi ba wannan. Magana ta gaskiya ake yi.
Wato shayi
Magana ta gaskiya kuma, na'am.
ga Allah da nake bautan shi. A'a, kai dai ka ɗauke shi akwai Allah, amma ba ka sanya yake ba, ba ka san da yake. Kai ka ɗauke shi kawai akwai Allah, amma kaka yi wa Allah cewa ga irin Allah da nake wa bauta, ko kuma ga Allah nan yana zaune gabana, ko kuma wani inda ka yi wannan tunani, bi ma'ana gunki kenan kake tunani, ko dai a'a zaka iya yin wani tunani irin makamancin haka?
Eh, ai shi ka san annabi ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Duk wannan maganar da muke yi ba muna magana ba ne akan abin da ya shafi zatin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna maganan abubuwan da suka danganta wa zatin Allah ne.
Very good.
Amma shi zatin Allah ba ma a tafakkuri a cikinsa saboda zaka halaka. In ji manzo Allah. To amma a nan muna magana akan abubuwan da suka danganta wa zatin Allah. Ka ce wani guri da ba samamme ba, kaga gurin ai ba Allah ba ne. Ka ce Allah yana zaune akan al'arshi, to ina da mujadala da kai akan kalman zama da ka jingina wa Allah.
Na'am.
Ina da a nan nake jayayya da kai. Kaga irin waɗannan istilahat din, saboda me? Daga lokacin da ka zo ka ce Allah yana zaune, ka ki ko ka so, Allah Tabaraka wa ta'ala ka mai da Allah jiki, an samu tahayyuzi.
Na'am. Na'am.
To wannan matsala ita muke yaƙa, su fahimci wannan. To idan ka dawo sarki, bayan Ibnu Taymiyya yayi wannan magana, Ibnul Qayyim almajirinsa cikin Nuniya haka ya nakalto. Baitukan suna da yawa, amma mu ɗauki baiti ɗaya muhallin shahid da yake cewa kullul jihati bi asriha adamiyatun fi haqqihi huwa fawqaha bi bayani. Kullul jihati, duk wani ɓangare, wani yanki, bi asriha gaba ɗayansu, adamiyatun duka babu su, fi haqqihi a haƙƙin Allah, huwa fawqaha Allah yana saman su, bi bayani tare da bayani, bayaninsa, amma ba bayanin annabi ba, da bayanin alqur'ani. To kaga idan ka tafi haka Usaimin ya faɗa, ya kawo wannan maganan cikin a majmu'a tashi, yanda yake magana cewa idan ka ga mutum a Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaye ka ya ce maka kana dangantawa Allah jiha, ya ce ka tambaye shi, sai ya ce wa in aratta annahu fi jihatin aliya adamiyatun la tuhitu bihi ma samma illa huwa azza wa jalla fa hadha haqqun. Yace idan aka tambaya aka ce Allah yana wani guri, ya ce to idan kana nufin gurin da Allah yake wani guri ne a sama, adamiyatun, amma gurin da babu shi, ya ce la tuhidu bihi, wannan gurin ba su kewaye da Allah, ya ce ma samma illa huwa, babu komai a gurin sai Allah, fa hadha haqqun, ya ce wannan gaskiya ne, babu komai a gurin sai Allah, kuma ka yadda gurin babu shi, sannan kuma sun ce Allah yana kan al'arshi. In ka ce Allah yana kan al'arshi, sai dai ya zamana da Allah da al'arshi a gurin. Kaga da wakka na cewa babu kowa babu komai sai Allah, ƙarya kake yi.
To, na'am, na'am. Babu kuma Allah na ka al'arshi.
In kuma ka ce eh
Kuma inda babu.
Allah yana kan al'arshi. Yawwa, in kuma ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ne, ya mu ce to ina istawanka da ka fassara ta da cewa Allah yana zaune? Kaga mutum yayi ƙarya kenan.
Na'am. Mm.
Haka Ibn Usaymin, Salihul Usaimin ya kawo. Akwai malamin su mai suna Dr. Ahmad Ibn Atiyya bin Ali al-Ghamidi, shi ma cikin ta'alikin sa akan littafin Isbatu Sifatul Ulu na Al-Maqdisi a shafi na 87 yake cewa fallahu subhanahu wata'ala fis samai alal arshi, Allah yana sama akan al'arshi, kama akhbara an nafsihi, kaman yadda Allah ya ba da labari akan kansa in ji shi, wa kama akhbara anhu nabiyuhu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah shi ma ya ba da labari.
Mm.
Yace wal ulu mimma taqtadihi ad-darura wal fitra, cewan Allah yana sama abu ne wanda wai fidirar dan adam, halittan dan adam kawai ya san Allah yana sama ne, dole ne ya san Allah yana sama. Yanzu kaga basalafi ya rasa da me zai kafa hujja, sai yana kafa hujja da cewa wai fidirar ka dole ka yadda Allah yana sama. Ga mu muddu yan adam ne, fidirar mu bata yadda Allah yana sama ba, sai yaya? Sai dai zamana kai fitirar ka ce gurguwa. Amma sai kaga suna ma mutane ilzami da ƙarya. Sai ya ce wa badatul uqul, ya ce illa anna zalika la ya'ni annahu subhanahu hala fi makhluqati. Yace sai dai kasancewan Allah cewan yana sama baya nufin Allah ya shiga cikin halittunsa. Li'anna aljihata allati asbatnaha lillahi, domin gurin da muka tabbatar muka ce Allah yana wannan gurin, inna ma hiya jihatun adamiyatun la wujudiyatun, guri ne wanda yake rasasshen guri, guri ne da babu shi, la wujudiyatun, ba guri ne da akwai shi ba, wai gurin da babu a nan Allah yake. Yace faljatu inna ma hiya thabitatun lillahi ta'ala bi hadha ma'ana. In ka ji an ce Allah yana guri, to ma'anan Allah yana guri, yana gurin da babu, gurin da babu a nan Allah yake. To duk wannan bayanin bayan mun gama shi, za mu zo mu tambaya mu ce a ina manzon Allah ya faɗi haka.
Na'am.
Za mu kai su kotu, wa za mu kai su kotun Annabi Muhammadu a hukunta su, a tambaye su, saboda mai ma yalfizu min qawlin Illa ladayhi raqibun atid. Ba wanda zai furta wata magana face mala'iku sun rubuta sun dawwana. Wannan maganar da malaman su suka rubuta, a ina annabi ya faɗa ya ce Allah yana wani guri, rasasshen guri, gurin da babu? Wannan za su zo su amsa wannan. Sannan kuma in sun ce Allah shi kaɗai ne a gurin, baya babu al'arshi, ma'ana al'arshi ya ja gefe kenan. A yana tare da al'arshi, to malaman ka sun yi ƙarya, bai kamata su ce Allah shi kaɗai ba ne, sai su ce Allah tare da al'arshinsa a gurin.
To.
Ban san ko an fahimce ni ba, sarki zaki.
Saboda al'arshin ma halitta ne. Gaskiya ne.
Saboda al'arshin ma halitta ne. Haka abin nan Muhammad Siddiq Khan Al-Qannuji, wanda Al-Qannuji ɗin nan yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman su mai mushirkantar da mutane, wanda yana da littafi a ciki yana faɗa cewa ma bin mazhabobi ma shirka ne, ka ce kai malikiya ne ko shafi'iyya ko kaza, ya ce wannan shirka ne. To yana da littafi mai sunan shi Qatfus Samar fi bayani aqidati ahli al-athar, a shafi na 52 shi ma yana faɗa, ya ce fa in qala al-qa'ilu inna Allaha fi jihatin, idan wani mai magana ya ce Allah yana wani yanki, yana wani jiha, ƙila lahu, sai a ce masa ma turidu bizalika, me kake nufi da wannan? Shi ma ya kawo irin bayanin Usaimin, sai yake cewa fa in arattal jihatal wujudiyya, idan kana nufin cewan Allah yana wani guri samamme, waje altallaha mahsuran fil makhluqati, kamar da Allah ya shiga yana halittunsa suna kewaye da shi, ya ce fa hadha batilu, wannan ɓataccen abu ne. Wa in aratta aljihatal adamiyya, amma in kana nufin Allah yana wani yanki wanda rasasshen guri ne, babu wannan gurin, wa aratta anna Allah wahdahu fawqal makhluqati, kana nufin Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai yana saman halittunsa, ba'inun anha, Allah yayi nisa da wannan halittun, ya ce fa haza haqqu, wannan gaskiya ne. To shi ma kaga ya ƙara tabbatarwa cewa Allah shi kadai yana sama, in ka tabbatar kuma Allah yana wani rasasshen guri. To waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo ishkali. Wahabiya su ji tsoron Allah, su duba wannan abu su gyara, su gyara, su gyara. Allah ba a sifanta shi da cewa yana wani guri baya wani guri. Muna daɗa jaddadawa aqidan mu shine Allahu mawjudun bila makanin yakhussuhu. Allah tabaraka wa ta'ala samamme ne ba tare da wani guri da zaka ce a nan Allah yake baya nan ba. Wannan aqida kuskure ne, su gyara. To sannan idan ka zo ka tafi, to duk abin da zai baka mamaki, sarki zaki, bayan an gama wannan cewan Allah yana da wani rasasshen guri, to ƙarya da suka ƙara yi, suka shigo wa manzon Allah da abin da bai zo da shi ba a cikin addinin da Allah ya koshi da shi, shine tabbatar wa Allah iyaka. Allah yana da boundaries, border.
Okay. To.
Ƙwarai. To kaga a nan tanakudin da zai fita, ka ce Allah yana wani gurin da rasasshen guri ne, to ya aka yi kasan gurin kuma yana da boda, yana da iyaka? Duka fa a cikin ka duba wani irin kwaɗo na aƙidar salafiya, Allah kuma yana da iyaka. Idan an duba wannan magana cikin littafin Ibn Taymiyyah Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naqli, a duba juz'i na 2 shafi na 100, shafi na 57, za a ga ya naƙalto maganan Abu Sa'idin wanda ya kawo shi ƙarƙashin Kalamu Darimi fi Naqdi ala Bishr al-Marisi. Za a ga yadda Ibn Taymiyyah ya kawo, yake cewa shi ƙala Abu Sa'idin, wai Abu Sa'idin ya ce wallahu ta'ala lahu haddun, Allah yana da iyaka, la ya'lamuhu ahadun ghairuhu, ba wanda ya san iyakan Allah sai Allah shi kaɗai ya san iyakansa. Da Allah idan da wanda zai gaya mana wannan maganan Allah yana da iyaka ba wanda ya san iyakan nan, Abu Sa'idin ne zai gaya mana ko manzon Allah ne zai gaya mana?
Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya mana haka.
Annabi bai faɗa ba, Abu Sa'idin ya faɗa. Da Abu Sa'idin da Ibn Taymiyyah da suka rawaito ƙarya suke yi. Kuma wannan maganan ne za a faɗa sai ta yi wa wasu ciwo.
To, amma da suka rawaito ba su kawo hujjansu da yasa suka rawaito wannan, kuma ina suka sani.
Bari ka ji za mu biyo. Ai cewan Allah yana da iyaka? Cewan Allah yana da iyaka? Ka kawo ya kawo misali wasu ayoyi irin su ayoyin Ar-Rahmanu alal arshi stawa. A'a, Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ka ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, su suka ce Allah yana zaune akan al'arshi. Al'arshin nan kuma yana da faɗi, yana da girma, yana da iyaka. Ko ba haka ba ne sarki zaki? To tunda al'arshi yana da faɗi, yana da girma, yana da iyaka, ka ce Allah yana zaune a kai, ma'ana iya faɗin al'arshi iya faɗin Allah.
Okay.
A'udhu billahi.
Iya girman al'arshi, iya girman Allah. Sannan ar-Rahman al'arshi ta zo ta gwada Allah yana da iyaka ne? Abinda ayat ta zo ta gwada kenan. Ko ayan a amintum man fis sama'i ta zo ta gwada maka Allah yana da iyaka? Wani malami ne a malaman duniya kaf daga cikin manyan jigajigan malaman musulunci ya ce ar-Rahmanu alal arshi stawa, ayan nan ta gwada Allah yana da iyaka? Su kare mu. Kafin malamai a ajiye kowa, a ajiye, ɗauko shugaban malaman duniya da mutane da aljanu, malaman duniya da lahira, Annabi Muhammadu. A ina annabi ya ce Allah yana da iyaka? Annabi ya ce ar-Rahmanu alal arshi stawa ta gwada Allah yana da iyaka. To shi gashi Ibnu Taymiyya haka ya kawo magana Abu Sa'id ya ce wallahu ta'ala lahu haddun la ya'lamuhu ahadun ghayruhu. Yace wala yajuzu ay yatawahhama li haddihi ghayatun fi nafsihi. Bai kamata wani ya raya wa ransa cewan Allah ga irin iyakan Allah ba, amma dai yana da iyaka. Walakin numinu bil haddi, sai dai mu yi imani cewan Allah yana da iyaka. Wa nakilu ilma zalika ila Allah, sai mu jingina ilimin iyakan Allah wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To kawo mana yadda manzo Allah ya ce Allah yana da iyaka, ballantana har ka ce tunda annabi ya faɗa mu jingina ilimin zuwa ga Allah. Mutane kawai su zamanto mushrikai, kawai suna bautan gunki, su zamanto suna irin wannan abubuwa. To gashi sai ya ce wali makanihi aidan haddun. To kaji gurin da nake so na zo, sarki zaki.
Na'am.
Wali makanihi, gurin da Allah yake, aidan shi ma gurin haddun yana da iyaka. Ku fa kuka ce yanzu gurin nan sunan shi almakanul adami, gurin da babu shi, rasasshen guri. Sai kuma kuka zo kuka ce Allah kuma gurin da yake shi Allah yana da iyaka, gurin da Allah yake ma yana da iyaka. To ka ji wani kwaba, to bari ka ga kwaba na biyu. Sai ya ce kuma wa huwa ala arshihi fawqa samawatihi, Allah kuma yana kan al'arshinsa a saman sammansa. Fa hadhani haddani, wannan waɗansu iyakoki ne guda biyu, isnani, wasu iyakoki ne guda biyu. Allah yana da iyaka, gurin da Allah yake yana da iyaka, sannan kuma yana kan al'arshi, sannan kuma a gurin da yake din kuka ce babu kowa sai shi, alhali kuma akwai al'arshi. Ya al'umman annabi wahabiya, a ji tsoron Allah wallahi. A koyar da mutane tauhidi yanda kuke kiran mutane da sunna, kuna rarumo mutane sun gano musulmai suna son bin annabi, suna ƙaunan Annabi Muhammadu, sai su dinga cewa suna koyarwa da mutane sunna. Sai ka zo ka bi su deep irin cikin nan gurin, sai ka je mutum ba zai gane ba, a cikin wayo sai su tura mai aƙidar. Mutum kawai sai kaga yana bautan gunki bai sani ba, ya ɗauka Allah yake bauta.
Am. Okay.
Da haka wannan tauhidi da suke kira gurguntaccen tauhidi ne, duk musulmi ya kuɓutar da kansa, ya ji tsoron Allah. To da ya ci gaba ma sai ya kawo cewan an tambayi Abdullahi bin al-Mubarak bima na'rifu rabbana, da me za mu san Ubangiji? Ƙala, sai Abdullahi bin al-Mubarak ya ce bi annahu ala arshihi ba'ilun min khalqihi, za mu san Allah ne da cewan Allah yana kan al'arshinsa, yayi nisa da halittunsa. Ƙila, sai aka ce mai bi haddin, Allah yana da iyaka? Ƙala, sai ya ce eh, bi haddin, za mu fahimci Allah yana da iyaka. Wannan kowaye ya faɗi wannan maganar, jama'a dole a juyar mai. Allah ya wuce wasa fa, akan Allah yake magana ne ko akan bebiyar tsana?
To, na fahimci Allah yana da iyaka.
Eh. Eh, da me, wai da me zaka gane Allah? Ka duba ma tambayar ta yadda aka gane ko da an yi, ko da malamin na ya faɗa, wajibi a juyar mai. Ballantana kawai an tambaye shi wai da me zan san Allah. Yanzu kawai wani wanda bai musulunta ba sai zai ce maka da me zan gane Allah, sai ka ce mai ai Allah yana kan al'arshi, yana da iyaka, da shi zaka gane shi. Wannan tambayar tana tabbatar da a san Allah ko kar a san Allah. Sai yasa wato sarki zaki, a nan nake so yi wani magana guda ɗaya, su dinga fahimta. Akwai waɗanda zaka ga suna ta kira malam wane ya ce malam in tabi. Ni ina magana akan kaina, astaghfirullah, a'udhu billahi min ana bani daga cikin waɗanda aka zo kana ce min wai malam wane ya ce. Kaga sarki zaki, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, guri ɗaya, guri ɗaya nan ne na yadda in bi malamai ido a rufe, saboda ka san me wannan abin da ya shafi tarbiyyar ruhi, abin da ya shafi tarbiyyar ruhi shi, saboda me?
Na'am shek.
Tarbiyyar ruhi riyada ne, zikiri ne, shehinka zai ɗora ka akai ko malamin ka ya ɗora ka akai, saboda shi akwai haske da Allah ya buɗa mai na ma'arifa wanda kai baka sani ba. To a lokacin ilimi ne da ba wai zaka je ka gan shi ne masu tsurun a cikin littafi ba.
Yanzu na zo na ce maka la ilaha illallah tana da daɗi da kaza, kai in ka je ka duba littafi sai dai ka ga falalan la ilaha illallah, amma daɗinta da garɗinta ba za ka gan shi a littafi ba.
Tarbiya.
In kana son ka san garɗinta da daɗinta, sai ka yi riyada, ka riƙe carbi, ka shiga cikin masu yi.
Na'am.
Kaman abinci ne a zo a ce maka an yi haɗa abinci, ga shi nan, ga spices an sa, ga kaza ga kaza, an maka bayaninsa ka gan shi, amma daɗinsa ba za ka sani ba sai ka yi me, sai ka ɗanɗana.
Na'am.
To a wannan ɓangaren, sarki zaki, ɓangaren abin da ya shafi tarbiyyar ruhi, nan kan ana rufe ido ka bi malami kai tsaye da kaka ba tare da ya maka bayanin cewan kaza kaza ba, kamar yadda ya faru tsakanin Annabi Musa da Khidru.
Na'am. Na'am.
Annabi Musa kaga da ya zo yana bin shi Khidru, Annabi Khidru ya ce to ka zo zan yi kaza, amma za mu yi tafiya, amma duk abin da ka gani kar ka tambaye ni. Suna tafiya ya ga jirgi ya bula, Annabi Musa ya ce a kharakta ha bula ta kai da tughriqa ala, ka sa mutanen cikin jirgin su nutse. Khidru ya ce ban ce kar ka tambaye ni ba? Ya ce to ka yi haƙuri. Suna tafiya gaba ya ga yaro ya kashe. Ƙur'ani, ya ga yaro ya kashe. Ya ce yanzu a ƙatalta nafsin zaki ta, ya ce haka kawai ka ga rai tana tafiya ka kama ta ka kashe. Nan ma yi wa Annabi Musa wani yana tafiya gaba ya ga wani garu ya zo ya faɗi. Eh, fa aqamahu, ya tsayar da garin. Annabi Musa ya ce in ka ga dama ka karɓi ɗan lada mana. Ya ce ha za firaqu baini wa bainak. Saboda me? Shi Annabi Musa yana magana ne da yarensa na shari'arsa na cewan ya san ba yanda za a yi ka kashe mutum haka kawai. Bai kamata ka kula wa mutane jirgi ba. In kuma ka yi aiki ya kamata a biya ka lada. Shi kuma kaga a lokacin yana yi mai tarbiyya na cewan ba komai za ka gani ka yi tambaya ba. To a wajen ilimin ruhi babu abin da za ka zo ka ba abu ne da za ka gan shi a littafi ba. Amma ilimi, wane ya rawaito, wane ya rawaito, ƙala Ɗabari, ƙala Maliku, ƙala Ibn al-Mubarak, ƙala wani, ka kawo min na gani. To in ka ce min ya ce, ba zan sallama ba sai na ga meye dalilin sa, me yasa ya ce.
Na'am. Na'am.
Ka fahimce ni, sarki zaki? Sai na ga dalilin sa me yasa ya ce, saboda gashi a littafi yayi.
Sosai. Na'am.
Zan je in ɗauko na wancan malamin, ɗauko na wancan, ɗauko na wannan, ɗauko na wannan, haɗa. In gani wanda ya fi dacewa da girman zatin Allah, abin sai in mai da shi ka Alƙur'ani. Yanzu misali waɗannan cewa Allah yana da iyaka, abu ne wanda yake simple, kawai in na ɗauka sai in mai da shi cikin Ƙur'ani. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul. Ni na san ina da haddi, ina da iyaka, ina zama, ina tashi, ina miƙewa. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ba haka yake ba, laisa kamislihi shay'un. Bayan da haka ka zo ka danganta wa Allah haddi, ka ce Allah yana da iyaka, wannan babban kuskure ne. Babban kuskure ne, kafirci ne wannan mutulakan. Ya kamata su gane wannan. To bayan wannan kaji sun danganta wa Allah iyaka akan gurin da Allah bai da shi. To ƙararama barka ji Ibnul Qayyim da ya tashi cikin littafinsa Ijtima'ul Juyushil Islamiyya, ga abin da ya nakalto, yake cewa walakin Nana mu naqulu, za mu ce istawa, Allah ya yi istiwa'i min la makanin, daga gurin da ba guri, ila makanin, Allah ya koma gurin da akwai guri. Ya yi istiwa'i da Allah kafin ya halicci al'arshi ya ce yana guri, yana gurin da ba guri. Sai ya ce sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya so zai yi istiwa'i, sai Allah ya koma gurin da akwai guri. To da ka ce kuma da aƙidansu yanzu shi Ibn al-Qayyim din muka zo muka karanta baitinsa a nan. Gashi abin da muke faɗa, ga abin da yake faɗa. Yake cewa me? Kullul jihati bi asriha adamiyatun fi haqqihi huwa fawqaha bi bayani. Kai ka zo ka ce Allah yana gurin da ba guri, yanzu kuma ka zo kana faɗa cikin Ijtima'ul Islamiyya ka ce Allah ya fito daga gurin da ba guri ya koma guri. Kaga munafurci yanda suke karo ko? A aƙida kuna koyar da mutane aƙida, amma shedananci irin wannan ra'iha na ƙarya yana fitowa. Yace Allah ya tashi da gurin da ba guri zuwa guri. Yace wala naqulu, ba za mu ce intaqala, Allah ya yi intiƙali ba, wa in kana ma'ana fi zalika wahidan, tare da cewan ma'anan ko mun ce Allah ya yi intiƙali ko bai yi ba ma'ana ɗaya ne. Kama na ƙulu, kama yadda za mu ce lahu arshun, Allah yana da al'arshi, wala na ƙulu lahu sarirun, ba za mu ce Allah yana da gadon mulki ba, saboda me? Da al'arshi da sariru duk ma'ana ɗaya ne. Amma tun da nasi ya zo da al'arshi sai mu faɗa, sariru kuma ba za mu faɗa ba.
Kaji irin wannan bayani. To anan yan sarki zaki, magana ta ƙarshe abinda zan yi a gurguje, mu ji ra'ayin wasu malamai waɗanda meye hukuncin danganta wa Allah guri, ka ce Allah yana wani guri, yana sama kawai, Allah ka keɓe Allah da guri. Me ra'ayin malamai? Bari mu ji me suke faɗa. Na farko, al-Imam Abu Mansur al-Baghdadi ya kawo cikin Alfarqu Bainal Firaq a shafi na 333, ya nakalto maganan al-Imamu Ali alaihi salam. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa kana Allahu wala makana, Allah ya kasance tun ba guri, wa huwa al'ana alama alaihi kana, har yanzu Allah yana nan a yanda yake, ai bila makanin ya khussuhu. Cewan Allah yana sama, kawai ka ce Allah yana sama kurum. Sayyidina Ali ya ce wa huwa al'ana alama alaihi kana. Kaji malami na ɗaya gurguje sarki zaki, Sayyidina Ali kenan. Malami na biyu, babban tabi'in nan Aliyu Zainal Abidin radiyallahu anhu, wanda ya rasu a shekara ta 92. Kaga shi ma yana cikin khairul quruni qarni, tunda sahabin manzo Allah kan Sayyidina Ali dama sahabi ne, shi ya ba a maganan sa, ya shige jawad alqantara. Ga abin da yake faɗa kamar yanda ya zo cikin Itafus Sadatul Muttaqin, yake cewa antallahu allazi la yahwika makanu, kai ne ubangijin da ba wani guri ɗaya da ya isa ya tattaro ka. A ce ga wani guri ya tattaro Allah, kai ka zo ka ce Allah yana sama tabaraka wa ta'ala baya ƙasa, kai wa Allah guri, ka mai da Allah jiki ko kaki. Idan ka bar wannan malamin, idan ka je wajen al-Imam Jafaru Sadiq alaihi salam, shi ma haka ya kawo, al-Imam al-Qushairi ya kawo cikin risalarsa shafi na 6. Al-Imam Jafaru Sadiq alaihi salam ya rasu a shekara ta 148, yace man za'ama anna Allah fi shay'in, duk wanda ya raya Allah yana cikin wani abu, aw min shay'in, ko ya raya Allah daga wani abu yake, aw ala shay'in, ko ya raya Allah yana kan wani abu, faqad asharaka, wannan yayi shirka.
Na'am.
Al-Imam Jafaru Sadiq, jinin annabi, masu gidan annabtan, ilimin da duk ka samu daga gidansu ne, kowa a bayansu yake, kowa an ki kowa su ilimin su ne. Yace duk wanda ya raya Allah yana cikin wani abu, ko Allah yana ya fito daga wani abu, ko Allah yana kan wani abu, yace faqad ashraka, wannan yayi shirka. Yace izlau kana ala shay'in, da Allah yana kan wani abu, lakana mahamulan, da Allah ya zamanto abin ɗauka, ma'ana an ɗauki Allah kenan. Walau kana fi shay'in, da Allah yana cikin wani abu, lakana mahasuran, da wannan abin ya kewaye shi. Su kaga law kana ala shay'in, da Allah yana kan wani abu, lakana mahmulan, dukkan su sun ce Allah yana zaune akan al'arshi. Dan haka me sai ya ce lakana mahmulan, dole za a ce an ɗauki Allah. Ibn Taymiyyah ya zo ya gaya mana cewa me Allah tabaraka wa ta'ala an ɗauke shi, kamar yadda ya kawo cikin littafinsa Bayan Talbisul Jami'a, yake cewa kana yaqulu ar-rahmanu, ko Ar-Rahman subhanahu wa ta'ala la yasqulu ala inna ar-rahmana subhanahu wa ta'ala la yasqulu ala hamalatil arshi min awwalin nahari idza qama al-mushrikuna hatta idza qama al-musabbihuna khaffafa an hamalatil arshi. Allah in rana ta yi, mala'ikun al'arshi yana kan al'arshi suna ɗaukansa. In mushrikai sun tashi da rana sai su ji Allah, sai mala'iku su ji Allah yayi nauyi. Allah tabaraka wa ta'ala.
Yayi nauyi.
In kuma yayi nauyi, suka ce in kuma safiya in dare yayi kuma musulmai suka fara yin tasbihi, suka ce sai su ji Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya rage nauyi. To al-Imam Ja'far Sadiq a nan yake cewa duk wanda ya ce Allah yana kan wani abu, ya ce yayi shirka.
Mala'iku suka ɗauki Allah, suka ɗaga Allah, suka ji Allah ya yi musu nauyi.
Suka ɗaga Allah, suka ji Allah ya musu nauyi, amma Allah wahabiyanci.
To alhamdulillah, alhamdulillah ‘yan uwa, kuwa an da fatan an ji karatu kuma an ilmantu da karatuttuka da wanda Saidi Abul Fatai Sani Attijani ya gabatar mana da shi yanzu. An ji dai irin hujjojin da Saidi Abul Fatai yake kawowa a cikin littattafan malamai. So mu yanzu abin da za mu ce, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta. Kuma sannan shi Saidi Abul Fatai Sani Attijani ya faɗa ya ce in akwai wanda zai zo ta ilimi ya nuna masa cewa wannan karatun da yake ba daidai ba ne ba, Kuskure ne. Kowaye in dai ya cika malami, malami ne, ba jahili ba, ya fito su zauna a warware zare da abawa don a fitar da al'umma daga irin wannan ƙangi da aka sa su na jingina wa Allah jiki. Wannan ba daidai ba ne. To a nan za mu dasa aya, za mu bar ku a nan haka, sai ku ƙoƙari ku ci gaba da saurarar wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa ga al'umma. Sannan ina ƙara jaddadawa da Allah, wanda yake sabon zuwa tashar nan ne bai yi mana subscribe ba, don daure ya danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. Kuma da Allah mu jama'a a yi ƙoƙari a yi sharing, a yi share, a yi share na wannan karatu da Allah abin ya je wajaje masu nisa don zuwa ga al'umma musulmi don al'umma su amfana. Allah Ubangiji ya sada mu da alheri, amin. Sai mun haɗu a karatu na gaba insha Allahu.